Assalamu alaikum jama'a. Gaskiyar lamari, na daɗe ban ji wani malamin da ya fito ya yi magana kakkausa akan abin da ya shafi rikicin Jos ba kamar wannan malamin, kamar yacce za ku saurara ku ji. In ba ku manta ba, banda Malam Sani Yahaya babu wani wanda yake fitowa ya tsaya wa 'yan Jos. Yanzu alamu ya nuna an fara samun wasu wanda suka fara cire tsoro suna yin magana har zuciyarsu. Ku saurara ku ji.
Yanzu so ake yanzu a cewa al'ummar Fulani su yi haƙuri da wallahi ba za mu ba su haƙuri ba. Wallahi ba za mu ce su yi haƙuri ba. Duk uban da ya fito ya ce wa al'ummar Fulani su haƙuri dangane da wannan cin mutuncin da ake musu, wallahi munafiki ne, kuma maki Allah ne, kuma ɗan iska ne, mutumin banza ne. Amma za ka samu waɗansu daga cikin wataƙila waɗanda suke kiran kansu Hausa, ko waɗansu daga cikin waɗanda suke kiran kansu wasu ƙabilu a arewa ɗin, za su fito su ce ai Fulani su suka ja kansu. Idan ka fito ka ce Fulani su suka ja kansu, ai ta tabbata kai tattirin tsinanne ne. Kuma kai 'yan Birom, su ma 'yan Filato ɗin ne yayi Birom. Yadda Birom suke jin su 'yan Najeriya ne, Fulani sun fi su ma zama 'yan Najeriya. Duk wanda yake jin shi ɗan Najeriya ne, Fulani sun fi shi zama 'yan Najeriya don uwar mutum. A yi haƙuri, nan gurin gabar zagi ya kamata a yi. Dalilin da yasa na faɗi haka shine, Fulanin nan lokacin da Tura ma za su ba da 'yancin kai, ɗan uwansu aka ɗauka, su Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, su aka ba 'yancin kan Najeriya. Waɗanda sanda za a ba da 'yancin kai ma ɗan uwansu ne Turawa suka kirawo, 'yan uwansu Fulanin Tura suka kira, suka danka musu Najeriya a hannunsu. Yau wani ɗan tsinanniya ya fito ya ce wai Fulani ma wai baki ne. Matsiyaci kai da kake ɗosano, wanda kai da kake feda, a feda kake ba. Waɗanda idan magana za a yi ta a fito da komai fili, kai asuwa hadda za ka fito ka ce wai Fulani wai su baki ne. Yanzu duka ba ina faɗan ba ne cewa wai Fulani abin da suke yi daidai ne, ma'ana 'yan ta'addan cikinsu. Ban taɓa cewa daidai ba ne ba, kuma ba ran da zan faɗa. Amma abin da ake musu ba daidai ba ne. Yadda kowa ke jin shi ɗan Najeriya ne, Fulani ma 'yan Najeriya ne, kuma ba a nemi zaman lafiya ban ana musu irin abin da ake musu nan. Idan ana zargin wasu 'yan uwansu da laifi sun yi ta'addanci, a je a samu 'yan baruwana, a je a dinga ƙoƙarin ko a je a yi wa 'ya'yansu fyaɗe, a je a dinga kama har tsofaffi 'yan shekara 70, 80, saboda kun raina mutane kuma da mutane ba san abin da suke ba. Yanzu waɗannan mutanen Fulanin nan so ake yanzu a gaya wa yaransu na cikin daji kuma waɗanda suka ɗau makamai suka fusata ko kuma suke ta'addanci, mu bar shi a haka, so ake a gaya musu cewa yanzu su ajiye makamansu su dawo su haƙura. Kuna nan cikin gari kuna wa iyayensu da kakanninsu irin wannan rashin mutuncin. Shi yasa Najeriya da gangan ne ba a san a zauna lafiya. Ƙarya ne. Duk uban da ya ce na san a zauna lafiya a Najeriya munafiki ne, maki Allah ne, dan iska ne. Musamman waɗansu a cikin waɗanda suke kiran kansu jami'an tsaro da kuma waɗansu waɗanda 'yan siyasa ne. Kuna son a zauna lafiya, amma kuna zaluntar wata kabila. Dan Fulani in an gan shi a tashan mota a ce mai dan ta'adda, in an gan shi a kasuwa a ce mai dan ta'adda, a masallaci a ce mai dan ta'adda, a duk inda ake taruwa an ga dan Bafulatani a ce mai dan ta'adda. Amma Birom ba dan ta'adda ba ne. Birom da suke tare mutane a Plateau, su tare 'yan daurin aure, su tare masu cin kasuwa, su yanka su sha jinin, ba wai iyayensu ba, ba garin da waɗannan Birom ɗin suka fito ba, a su kansu waɗanda suka yi kisan ba a kamo su kuma an san su. Duka ƙabilun Najeriya babu ƙabilar da ba a samun 'yan ta'adda a cikinsu. Iskancin da Inyamurai suke yi, idan za a hukunta rago Inyamurai, babu Inyamurin da ya isa ya zauna a kowace jiha, a kowace ƙasa, a kowane guri a Najeriya ma ko a ƙasashen duniya. Iskancin da Inyamurai suke yi, su yanka mutane, su kashe mutane da sunan kwatar ƙasar su ta Biyafara. Amma su tunda su shafafu da mai ne, marasan iya rashin kunya. Shawarar da nake son ba Fulani, Fulanin ku na riga ku ba su manya-manyan wayoyi su dinga ɗebo bidiyoyi na abubuwan da ake, su dinga tura su ma social media. Ga ku da wayo, amma kuna so ku mai da kanku gidadawa kuma Fulanin. Wayannan na ƙauyen ku daina a dinga. Yanzu wannan abin da ya faru a Plateau ɗin nan, wallahi mu mun so a ce waɗannan mutanen da suka je, mun so a ce akwai bidiyoyin su ya bayyana. Sai mu ga wani mara kunya da zai fito ya ce mana ba jami'an su ba ne, ba a ma san su ba. Wallahi sai mu ga wanda zai fito ya gaya mana wannan. Amma yanzu ana iya fitowa ce ba a ma san su ba, ba a ma yi ba, bai faru ba, za a ce Fulanin ƙarya suka yi. Kuma wanda mun san wallahi za ta iya faruwa, tunda ai muna gani kirikiri.